بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا. إن لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. ربنا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa da suke saurare na da kuma kallo na, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna biyu ne ga watan Rabi'un al-Awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 5 ga watan 9 shekara 2024. Insha Allahu wannan muƙaddima ne ta yiwu zan duba yaro haka shine na ɗayan zai fara zuwa akan abin da ya shafi ta'addanci a Najeriya wajen kisan mutane tsakanin 'yan bindiga da 'yan sa-kai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora wa malamai nauyi, wannan yasa Allah ta'ala yake cewa latubayyinunnahu lin-nasi, wallahi za ku wa mutane bayani, wala taktumunahu, ba za ku ɓoye musu ba. A wannan kashe-kashen, duk wani mutum mai imani da hankali da ya san abin da yake yi, yana daga cikin abin da ya dame shi, domin abu ne da yake Allah subhanahu wata'ala ma ya bashi kulawa da muhimmanci. Wannan yasa a matakin laifuka Allah ke kawo shi mataki na biyu bayan shirka da Allah. Allah sai ya ce walladina la yad'una ma Allah ilahan akhar, sai ya ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi. Ba sa kashe rai wacce Allah subhanahu wata'ala ya hana a kashe ta sai da haƙƙin kashe ta. To, a bayanan wasu mutane ko bayanan mu bai mu wasu mutane daɗi, ta yadda wato na faɗa kuma ina ƙara faɗa kuma ina ƙara faɗa, babu al'ummar da take mazluma a Najeriya wacce saboda an samu wasu sun yi aikin laifi a cikinta aka halatta jininta tun daga farko har ƙarshe kamar al'ummar Fulani. Ita wannan rigimar da mutane suke ganin tana faɗi, asalin rigimar nan rigima ce tsakanin 'yan sa kai da Fulani, ta faɗaɗa ta shafi jama'ar gari, sannan sai ta shafi wato a jami'an tsaro. To, shi maganan ta'addanci, wato in ka kalli abin da ke faruwa, ba wai wata ƙabila ba ce ƙwaya ɗaya kaɗai ke da alaƙa da shi a Najeriya. Akwai ƙabilu da dama sun samu kansu. Misali, matsalar nan ta kisan mutane da ɗaukar su cewa sai an kawo kuɗi, asali ba mu santa ba arewacin Najeriya, a kudancin Najeriya aka santa. Amma bari in saka wannan rahoton mutane su saurara.
Lokacin da ya jagoranci jami'an 'yan sanda da na kiwon lafiya da 'yan jarida da 'yan uwan mutanen da aka yi garkuwa da su zuwa jejin da aka binne su bayan da masu garkuwar suka kashe su bayan sun karɓi kuɗin fansa. Kwamishinan 'yan sanda Abiodun Alamutu ya tabbatarwa mazauna yankin cewa doka za ta yi aiki akan masu garkuwar da aka kame, haka zalika hukumar za ta tabbatar ta kamo waɗanda suka tsere. Agodo wani yanki ne mai nisa a yankin Ijebu Igbo na ƙaramar hukumar Ijebu ta Arewa. Hanyar zuwa ƙauyen tamkar kowane irin hanya ce ta zuwa gonaki, amma bayanai sun tabbatar da cewa masu garkuwa da mutane na amfani da hanyar wajen aiwatar da munanan ayyukansu a cikin dajin. A cikin dajin ne masu garkuwar suka yi garkuwa da wani dattijo mai shekaru 71 da kuma wani matashi mai shekaru 37, inda suka kashe su bayan sun karɓi kuɗin fansarsu naira miliyan 10 na dattijon da naira miliyan 9 na matashin, inda suka binne su a ramukan da suka tona a wurare daban-daban. Hannayensu ɗaure cikin sarƙa, waɗanda ake zargin da suka haɗar da Monday Igwe mai shekaru 41, mahaifi ga 'ya'ya uku.
Daga jin Monday Igwe, ka san cewa Monday Igwe bai da alaƙa da nan, yana da alaƙa da wani yanki ne a kudancin Najeriya, Monday Igwe. To mun ji sunan na ɗaya, bari za ku
Abokin aika-aikarsa Chukwuma Bartholomew mai shekaru 40, wanda shi kuma
Chukwuma shine mutum na biyu. Wannan kidnapper suka yi kuma suka karɓi kuɗi kuma suka kashe wanda suka ɗauka. Bari mu ci gaba da ji.
Da 'ya'ya biyu waɗanda dukkansu 'yan ƙungiyar mutane bakwai ne da ke yin garkuwa da mutane, su ne suka nuna wa 'yan sanda Inda suka binne mutanen da suka yi garkuwa da su, nan take kuma aka tono su.
Is my friend. So na he lead me to him.
Ya ce abokin aikinsa ne ya shigar da shi ƙungiyar masu garkuwar lokacin da ya lura cewa sana'arsa ba ta gara masa.
As they kill the person, the thing come enter my body.
Ya ce sun kashe mutanen ne saboda 'yan uwansu sun yi jinkirin kai kuɗin fansarsu.
That is one of my brother is living here before. And my job here is a fish pond.
Ya ce asalinsa shi yana kiwon kifi ne kafin lokacin da ɗan uwansa ya zo daga jihar Ebonyi, wanda ya shigar da shi cikin ƙungiyar masu garkuwar.
Went there, we kidnapped the man. After that, they lead the man inside the bush.
And the worst
'Yan sanda inda suka bayyana takaicinsu duba da yadda masu garkuwar suka kashe dangin nasu duk da sun karɓi kuɗin fansa, inda suka buƙaci lallai doka ta yi aiki akan waɗanda ake zargin.
We gathered together, we sponsored, we pay ransom.
Ya ce dattijon da aka kashe mai shekaru 71 na fama da rashin lafiya na ciwon sukari da hawan jini a lokacin da aka yi garkuwa da shi, kuma wannan lokacin yana zuwa ganin likita.
Doctor cleverly said.
Kwamishinan 'yan sandan, wanda ya baiwa mazauna yankin tabbacin samun isasshen kariya ga rayuka da dukiyoyin jama'a, duk da haka ya ba da tabbacin cewa za a kamo 'yan ƙungiyar masu garkuwa da mutanen da suka tsere a gurfanar da su a gaban kuliya.
Procedure is being in place to ensure that we
Wannan lamari na zuwa ne mako 2 bayan da rundunar 'yan sandan ta hallaka wasu 'yan bindiga uku da ake zargin masu garkuwa da mutane ne da suka yi garkuwa da matafiya a hanyar Shagamu zuwa Ilishan.
To, wayannan mutanen da muka kawo da shi wannan Monday Igwe da suka faɗa da shi Ciku, kowa ya san cewa ba an wato daga wani jinsi suka fito, daga wani yanki. Dan Allah me yasa wayannan dan an same su sun yi kidnappers ba ce duk inda aka ga jinsin da suke da alaka da shi ba ko mai ɗauke da suna irin nasu don da a gani a kashe? Dan Allah me yasa? So wanda zai kyautata mana zato ya kyautata, wanda zai munana ya munana, ya rage nashi. Amma duk maganar da za mu faɗa magana ce da za mu faɗi ta da dalili da hujjar da baka isa ka ture ta ba. Muna faɗa wa duniya cewa 'yan bindigan nan sun kasu gida biyu. Kaso na farko, dama akwai waɗanda tun can ɓata gari ne, suna yin satar su da adda da sanda da takobi. Da wannan harkar kidnapper ɗin ya fito, sai suka nemi lafiyayyun makamai, sai suka shiga wannan rububin. Wa'annan kasan to su ko ƴan uwansu Fulani ba su tsira ba daga ainihin wato wannan sharrin nasu na kisan mutane da suke ainihin wato yi, ko su ba su tsira ba. Sannan sai kaso na biyu, wanda muka ce su ne suka kai kimanin kaso 85%, wanda provoking ɗinsu aka yi, ba ɓarayi ba ne. Bayan sun samu kansu suna fuskantar matsala daga wa'ancan ɓata garin cikinsu, sai kuma aka samu wasu sai suka halatta jinin hatta su waɗanda waccan musibar take shafa. Bari in sa bidiyon wannan baiwar Allah.
To mama, ga kuna isko ku a cikin kusan in ce wannan daji, kamar daji kuma amma cikin gari ne.
To.
Amma ƙarshen garin Gusau.
Ƙarshen garin Gusau.
Ku asalin ina ne?
Mu yan asalin nan ne hanyar rijiya, rijiyar tsakar dawa.
Ok, cikin rugagku cikin
Cikin daji take.
Ku Hausawa ne ko Fulani ne?
Mu Fulani ne, Zamfarawa na.
Ok, Zamfara ne ko? To ku da a can ne, me ya kawo ku a wannan wuri?
Matsalar ɓarayi.
Ɓarayi. Me ya faru tsakanin ku da su?
Sun ka kore man shanu. Sun ka kashe man ɗiya saboda sun ƙi sata, sun ƙi zuwa daba.
Shanun da gare ku.
Kun ga wannan Bafulatana ce. In kuka lura za ku ga ga yara nan tare da ita, kuma a daji take. Me ya kawo ta nan gurin yanzu ta dawo daga ita sai ƙananan yara? Matsalar ɓarayi. So ku fahimci Ita kanta wannan ɗin da ire-irenta ba su tsira daga sharrin wa'yancan ba, wa'yanda asalinsu dama ɓata gari ne. Lokacin da aka nemi 'ya'yanta su zo su yi jonin su shiga daba, suka ce ba za su shiga ba. Sai kuma aka zo su dai wa'yannan ɓarayin da ake magana suka kashe 'ya'yan, sannan suka kore shanun, sai aka bar mata ƙananan yara marayu. To irin wanda suke fuskanta wannan matsalar sun gudu daga wa'yancan don su tsira, sai kuma aka gansu a gefe, sai aka ce a'a, hukuncinsa ɗaya da waɗanda suka gudawa, sai aka haɗa duk aka yi musu kuɗin goro. To wannan na cikin abin da ya buɗe wannan ɓannar. Amma bari mu saka ku.
A da sun kai nawa?
Nagge 100 har da wani abu.
Ok, nagge ta hi 100.
Eh, da awakai mu da tumakai mu.
Duk sun kore su.
Ga ɗiya na an ban man marayu.
To kina da ɗiya manya ne ko kuma dai?
Yanzu ba ni da ɗiya manya.
Suna ina manyan ɗin naki?
A suna lahira.
Saboda me an haka kashe su?
Don saboda ba su sata, sun ce ba su sata.
To su ɓarayin sun nemi cewa ku shiga cikin su ne kun ka ƙi shiga?
Ba mu mun ka ƙi shiga kuma ba mu shiga.
To ya aka yi suka kashe miki 'ya'ya?
Dan ‘ya'yana ba su komawa daba. Sun yi sun yi su koma daba da shanunsu mu koma daba, sun ka ƙiya, sun ka dawo karkara. Shi yasa sun ka zo sun ka kashe su, sun ka kore man, sun ka kore musu shanu, sun ka bar ni da ɗiyansu ga su nan, ba ni da abinci kuma ba ni da wurin zama.
Me ake yi a daba?
Sata.
Yanzu waɗanda kenan ɗiyanki ne da jikoki?
Da jikoki.
Duk an kashe a ɓangaren
Duk an kashe manyan.
To ina mijinki?
Mijina tsoho ne.
Yana ina yana?
Ya tafi wurin biɗar abin da za mu ci.
Bara ya kai ko me ya kai?
Bara ya kai, ya tafi biɗar abin da za mu ci.
Yanzu wannan abin da na ga kuna higa mene ne?
Shi ne ganyen da muka yi ni ci mu kwanci ko ba gishiri ba ko.
To amma ni duk da Zamfara nake kuma na taso na ganga, ni ban taɓa sanin ana cin sanga-sanga ne ko?
Eh, to mun kan shi muka ci.
To dama ana cin sanga-sanga?
To in dole ta kama mu ba mu da abun yi, shi muka ci.
To yanzu kun ci abincin safe?
Mun dafa, shi za mu dafa mu ci.
Yanzu har ko da na kawai da da ke ɗaya ta kusa na rana.
To sai da Allah baka ka dafa ka ci za ka ci, tunda baka da abun biɗuwa. Baka da abun da za ka biɗuwa, baka da abun sayarwa. Kuma baka da mai ƙarfi mai biɗo maka, to a za ka yi.
Yanzu kenan wancan shi a ɗan babban ɗan ku namiji.
Shi ɗaya ne gare ni.
Shekara ta nawa?
15.
12?
15.
Ok, 15. Ya magana karatunsu?
Shi na makaranta.
Ina ya karatu?
Can na ka karatu abba? Boko, boko ya kai da arbi.
Ok, yana boko da arabi.
Eh, boko.
To mama, ga kuna isko ku a cikin
To wa'annan kaso na Fulani waɗanda suka cutu da wa'yancan suna da yawa. Wanda kun ga wannan ita daba aka nemi 'ya'yanta su shiga su yi jonin da ba su yi ma, wa'yancan suka zo suka kashe 'ya'yan, suka kore masa sanuwa sama da 100 da tumakinsu, aka bar mata ƙananan yara marayu. So in ba a fahimci matsalan nan ba a haka, to Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Kuma wallahi maganar da muke faɗa ma mutane, wasu 'yan son zuciya suna ganin wai kaman kare, wallahi ba wani maɓannaci da za mu ba shi kariya. Yanzu wannan abin da 'yan bindiga ne suka je suka yi, kuma Fulani 'yan uwansu suka yi wa. Yanzu wani abin daidai ne ko ta'addanci suka yi? Ta'addanci ne hatta ga 'yan uwansu Fulani. To wasu sun gudan ma irin waɗannan ɓata garin asalan da aka gansu kuma sai aka yi musu hukuncin ɓata garin, aka halatta jininsu, aka halatta dukiyarsu, aka halatta mutuncinsu. Saboda haka wannan sai provoking ɗin wasu, ya tilasta waɗanda bai kamata su tashi su ɗauki makami ba, sai suka tashi suka ɗauka. Ita ce maganar da muke. To wannan na faɗa nake cewa ta'addanci tsakanin 'yan sa kai da 'yan bindiga. Shin tambayar da na yi ta yi, idan 'yan sa kai 'yan bindiga ne suka kashe wani wanda ba bisa ƙa'ida ba, lokacin ne kisan yake ta'addanci? Amma idan 'yan sa kai suka kashe wani wanda bai cancanci kisa ba, suna su kisan ba ta'addanci ba ne, daidai ne? Jiya wani bawan Allah ya zo gidan nan ya same ni, ma'aikacin NNPC ne a nan garin, amma asalin shi ɗan Katsina ne.
Ya ce yana nan yana waya da mahaifinsa, kawai sai mahaifin ya ce masa ga 'yan banga nan sun shigo gidan shi, bai san me ya kawo su ba. Shikenan, daga maganar sai ce, to Alhaji, me zai haɗa ka da 'yan banga? Dattijo ne, shekararsa 80. Shikenan, sai ya ajiye wayan da ne bari ya saurare su. Da ajiye wayar ɗan da yin magana da wa'yancan bai wuce minti 30 ba, sai aka bugo ma ɗan waya, sai aka ce mai ai wa'yannan 'yan bangan da suka shigo, dattijo mai shekara 80 yana shigowa, suna shigowa, ashe daga lokacin da baban ya ajiye wayan, kama shi suka yi, suka ɗaure shi ta baya. Suna ɗaure shi ta baya, kawai suka sa bindiga suka fasa mai ciki. Jiya ya zo nan wajen kuma ya ce shi ya koma ya bi kes ɗin tun daga matakin farko har sai da ya je gaban kwamishinan 'yan sanda, har sai da ya jan gwamna akan kes ɗin nan. Kuna ganin zai yi ku halatta wa 'yan sa kai kashe abriya waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, sannan su ma nasu jinin Allah ya bashi ya tafi lafiya lau? So matsala ce muka shiga ciki, dole ne sai an binciki tushen matsalar nan, me ya kawo ta. Amma bari zan saka kaɗan wani abu daga ciki wanda yake da alaƙa da irin ta'addancin da aka yi wa Malam Abubakar Hassan Mada, yadda ake so duniya ta kau da kai akan waɗannan abubuwan. Sannan kuma zan zo zan fara buɗe ainihin wato layi akan waɗannan ainihin wato abubuwan, don mu ba mutane dama kowa izo i faɗi me ya fahimta dangane da waɗannan ababe da suke ainihin wato faruwa a yanzu. Bari in saka wannan bidiyon.
Ma malam yankan rago sun an ma malam yankan rago, sun sassare mai ƙafafu. Duk jiyojin malam nan da ni an kama malam wanka, ni a tsare da gawan malam da daddare har sahiya ta yi. Wallahi yankan rago sun kama malam, kuma wagga jijiya sun ka sauka sun ka yanke ta.
Jama'a, wannan muƙaddima ne, wannan fa malamin addini ne. Daga kafin azumi zuwa bayan azumi zuwa yanzu, muna da malamai guda uku na addinin Musulunci da 'yan sa kai suka kashe. Yanzu wannan da yake ba da labari za mu kawo cikakken. Bari
Ma malam yankan rago sun sassare mai ƙafafu. Duk jiyojin malam nan da ni an kama malam wanka, ni a tsare da gawan malam da daddare har sahiya ta yi. Wallahi yankan rago sun kama malam, kuma wagga jijiya sun ka sauka sun ka yanke ta.
To kafin in kawo cikakken bayanin nan, wannan fa malamin addinin Musulunci ne fa. Shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Government, Malam Abubakar Hassan ma da aka je aka yi ma wannan kisan. Amma wasu saboda rashin tsoron Allah da rashin adalci, wannan ba sa ɗaukan sa a matsayin ta'addanci saboda ba Fulani ba ne suka yi. Da Fulani ne suka je suka kashe wannan malamin, to lokacin ne kisan ya zama ta'addanci. Bari in saka mutane su ga waye Malam Abubakar Hassan Mada kafin in koma kan wancan.
Akwai ranar da tsuntsu mai ƙoshi, akwai ranar da yake da wani abu aje, to jini ne na hawa, yana tashin hankali ga waye dogara. To Allah na iya mana haka, wallahi yana iya mana haka, yana iya mana wannan abu. Sannan kuma ya ku ƴan uwa musulmi, wato ku yi maganin musiba da yin sallah mai kyau. Allah mai girma da haka ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku bi taimako ko gudunmuwa ga Allah ga abin da ya dame ku da yin sallah. Wa inna hala kabiratun illa alal khashi'in. Sallah nauyi gare ta, masu tsoron Allah ɗaya ka iya tsare ta irin yadda ya kamata. Ashe kun ga ya ku ƴan uwa musulmi, ya kamata ga mu musulmi duk wani abin da ya faɗo mana mu fara aza sakelin shari'ar musulunci sama. Mu aza shi ga sakeli, in ya yi daidai mu ta aikatawa, in ya saba mu kauce mai. Musibar da muke ciki ta tsada, wallahi in Allah ya ga dama cikin lokaci sai ga abin ya yi ƙasa. Sannan rashin kuɗi da aka mutane da hauhawar dala dalan mi, in Allah ya ga dama komi sai ya koma noma. Mu koma ga Allah, mu roƙi Allah, mu yi istighfari. Kuma shi ana yawaitawa a kai na asirce.
In kana zaune kana takin tela kana astaghfirullah alazim. In mace na sulhe, astaghfirullah alazim, astaghfirullah. Mai shara haka ne. Maza da mata mu yawaita istighfari, ku ga yadda za a yi. Wallahi sauƙi ne ta tahowa haka a hankali, a hankali, a hankali, ana yin ƙasa, ana yin ƙasa. Sai mu ga ababe sun yi kiliya. Hanyar da ka gani ta kulle ba mahita, kuram sai Allah ya baka wata mahita, sai ka ga abinci ya samu. Wannan daga Allah ne. Wala haula lana wala quwwata Illa billahi al-aliyyil Azim.
illa billah. azim.
Yan uwa musulmi, mu dogara ga Allah, mu koma ga Allah, mu roƙi Allah, mu roƙi ya yahe mana, mu roƙi ya kawo mana sauƙi, mu roƙi mafita ga matsalar da muke ciki, da tsoron, da yunwa, da talaucin, duk Allah na iya yaye su gaba ɗaya. Babu wanda ya gagari Allah ya yi. Allah ya ba mu ikon ruju'i, Ya ba mu ikon komawa.
Amin.
Allah ka yaye mana musiba, Allah ka kawo mana sauƙin rayuwa, Allah ka ni'imta mu, Allah kai adda ni'ima cikin taskokinka na ni'ima, Allah ka watso mana.
Amin.
Allah ka yi mana mahariji.
Amin.
Allah ka ba mu lahiya da zama lahiya.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'a, wannan shine shugaban majalisar malamai ta Gusau Local Government, Malam Abubakar Hassan Mada, wanda wancan bawan Allah da yake ba da labarin kisa shine wanda aka je aka yi ma wancan irin nau'in kisan. Bari mu dawo da shi tukunna, sannan sai mu saka bayan wata 5 da yin kisan kafin azumi zuwa yanzu, ku ji ina makomar iyalansa suke. Saboda haka akwai wanda suke ganin tunda ai su a hukumance aka ɗauke su, in a hukumance ne, kana ganin idan ka kashe wani, in an je lahira ba bisa ga haƙƙi ba, shikenan ko a gurin Allah ka sha, ba abin da zai faru. Duk wanda za ku kare a duniya ku kare. Allah cewa ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya, ga kunan kuna musu da gaddama sai kun ba wani kariya a nan rayuwar ta duniya. Allah ya ce fa man yujadilullah anhum yawmal qiyamati, waye isa ya ja da Allah gobe alkiyama akan wani wanda ka kare a nan duniya? Allah ya ce amman yakunu alaihim wakila. Bari mu dawo kansa ku ji.
Ma malam yankan rago sun sassare mai ƙafafu. Duk jiyojin malam nan da ni an kama malam wanka, ni a tsare da gawon malam da daddare har sahiya ta yi. Wallahi yankan rago sun kama malam, kuma wagga jijiyar sun ka sauka sun ka
Yankan rago, malamin addinin musulunci, a daddatse masa jijiyoyin ƙafa, sannan a zo wannan jijiyar tasa ta wuya a yanke ta. Sannan wasu suna kallon wannan abin da aka yi ba ta'addanci ba ne, daidai ne, daidai ne, saboda ba wata al'umma ba ce da ba kwa so ba ita ta yi laifin ba. Da wata al'umma ce da ba kwa so, to sai ku ɗauki laifin sai ku yayata wa duniya. Saboda haka abin da 'yan bindiga suke ta'addanci ne. Me ma'anar ta'addanci dama daga ciki? Ai yana daga cikin abin da Allah ya faɗa a matsayin ta'addanci, shine kashe wanda bai cancanci a kashe shi ba, wani nau'i ne na ta'addanci. Amma bari mu saka wani abu kaɗan daga ciki ku ji, wanda dama na ci wannan muƙaddima ne.
Allah ku bi shi ma da addu'a. Wallahi ku ga kuka. Dan kuka bai mai kai da malam. Mu bar mu Allah ko ni shi ɗaya zai zama farilla. Muhammadu da ku. Eh?
Bisa kisan da aka yi ma Sheikh Abubakar Hassan Mada, wato babban limamin masallacin Juma'a na Izala da ke garin Mada a jihar Zamfara a tarayyar Najeriya, a watanni 5 da suka gabata, wato a watan 3 na wannan shekara ta 2024. Wasu ƙungiyoyi sun ziyarci gidan malamin inda suka zanta da iyalan malamin. Iyalan malamin sun bayyana yadda suke ji dangane da raɗaɗin da ke damun su na kisan malam, wanda har zuwa yanzu raɗaɗin bai hita daga cikin rayuwarsu ba. Ƙungiyoyin da sun ka halarci wannan wuri domin jajanta wa iyalan malam sun haɗa da Organization for the Concern of Less Privileged and Displaced Citizens Zamfara State, wanda take ƙarƙashin Chairman Murtala Ibrahim Gusau, sai kuma Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, wanda coordinator su Salisu Umar Ɗansule, wato Ɗansule Masta, ya wakilta wanda ya wakilce shi a wurin wannan ta'aziyya da jajantawa da kuma ganin halin da su iyalan Malam Abubakar Hassan Mada suke ciki.
Yanzu dai bari in bakku ku ji daga bakin iyalansa, kama daga matarsa ta farko da matarsa ta biyu da 'ya'yansa maza da 'ya'yansa mata, da ma yadda suke ta ƙoƙari na faɗi tashi ganin cewa an bi kadin jinin malam. Sun yi kira ga duk wasu hukumomin da abin ya shafa, kama daga hukumomi a Najeriya na hukumomin 'yan sanda da kuma ita kacokan gwamnatin jihar Zamfara, da su yi wa Allah su bi kadin wannan jini na wannan mahaifi nasu, cewar su ɗiyan. A bi kadin wannan jini nasu na mijinsu, cewar su matan malamin. Za a dai iya cewa wannan bincike da ake yi na kisan malam ya ɗauki salo mai kyau, tunda har an kama waɗanda ake zargi da kisan shi, wanda ake zargin askarawa ne, wato askarawan nan na jihar Zamfara, wanda suka gayyato wasu daga cikinsu da kuma askarawan na Mada wanda suka haɗa kai suka yi wa malamin yankan rago. Su dai iyalan sun yi kira ga mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal da yi wa Allah ya cika alkawalin da ya musu na bin kadin duk wanda ya kashe mahaifinsu, cewa a kashe shi ko kuma a ɗauki matakin da ya kamata a kan shi. Sun kuma yi kira ga dukkanin waɗanda suke mu'amala da malam mu'amala ta ƙwarai da cewa su tallafa musu, kasancewar rayuwa yanzu ta yi musu nauyi. Yanzu dai bari in bakku da iyalan malam kacokan ku ji yadda wannan ziyara ta wannan jajantawa da waɗannan ƙungiyoyi suka kai, wanda kusan za a iya cewa waɗannan suna cikin ƙungiyoyin da suka kai wannan ziyara ko kuma suka tuna da halin da iyalan malam suke ciki a daidai wannan lokacin da malam ya cika da ya kai cika watanni 5 da yi masa wannan kisan gilla. A yi kallo da saurari lafiya.
To, assalamu alaikum. A yau muna a wannan gari na Mada, a yau Laraba a 21 ga watan 8 na shekara ta 2024, a wannan gida na Sheikh Abubakar Hassan Mada, wanda kusan duk wanda yake a wannan jiha ta Zamfara ya san irin abubuwan da suka faru. Muna tare da dukkanin iyalan shi, na ce iyalan shi ana nufin matan shi da ɗiyan shi da kuma wasu ƙungiyoyi da muka taho tare da su. Malama, menene sunanki?
Hurera.
Ok, Hurera, ki ɗan ɗaga muryarki.
Hurera Asabe.
Ya kike da malam?
Uwar gida na ce.
Ku nawa ne a wajen malam a matsayin mata?
Biyu.
Ku biyu ne. Ke ɗiyanki nawa?
Ɗiyana 10.
Ita ɗiyanta nawa?
Ɗiyanta takwas.
Ok. To gashi muna a wannan gari na Mada, mun zo da wasu ƙungiyoyi domin na farko a jajanta muku dangane da wannan ibtila'i da ya faru, sannan ma mu san ya wannan al'amari ya faru. Ke ya wannan labarin ya riske ki na kisan da aka yi ma malam, ya za ki bayyana mana?
To, shi wanga al'amari na kowa ne, amma kuma mu al'amarin ya fi kasancewa da gare mu don mun shiga cikin baƙin ciki da damuwa.
Baƙin ciki da damuwa kamar yaya?
Kamar rashi ne da dukkan kullum musulmi.
Ya rashin malam ya riske ki? Ya abun ya faru? Ɗan yi mana bayani a taƙaice ya abun ya faru a fahimtar ki, yanda labarin ya same ki.
A yadda labari ya same ni, dan ni dai an yi sallar la'asar. To na gano sallah. Wanga ya baro shi suna wurin irin cike-cike ɗin nan da aka yi. To an yi sallar la'asar sai ya ce to baba za mu masallaci. Sai ya ce mashi to. To sai ya zo nan. Da ya zo nan sai ya kai wurin magana ne matar ƙani ne. Suna labari. To na gano sallar la'asar na hito haka da hijabi. Sai wata makwabciya nan tamu sai ta leƙo. Sai ta ce kai jama'a, wai malam lahiya aka biɗa tai? Sai ni ce da ni, ta ce 'yan sa kai na gani.
'Yan sa kai suwa kenan?
'Yan sa kai askarawa. To sai ni tafi nan wurin wanga Malam Muhammadu ɗin yana in ɗakin. Wurin ɗakin ƙauyen Abugga. Mata ƙani ne. Sai ni ce Muhammadu, sai ya ce yi. Sai ni ce malam, na ji an ce askarawa na suna biɗa tai. Sai ya ce mini to in nan dan askarawa suna biɗan malam ai ba wata damuwa ba ne. Ba ki sani ba ko wani abu ya shige musu duhu. Ko su zo su yi mai tambayoyi saboda malam na kowa ne. Sai ni ce to ba laihi. Sai ni ta ni zanna. Kuma rayuwa ta hankali na sai ya tashi. Saboda da mutanen nan al'amura gare su masu yawa, kuma sai wasu sai sun ka shigo nan cikin gida.
Mutanen nan al'amura gare su masu yawa, bi ma'ana kina nufin askarawan.
Askarawan al'amura gare su masu yawa, haka nake son ki faɗi.
Eh.
Al'amura kamar yaya?
To saboda malam duk wanda zai zuwa biɗatai dangantaka da shigo cikin gida ba kamar irin yadda mun ka saba gani sun zo biɗatai ba. To sai sun ka shigo daidai wajen cediya ɗin. Sai sun ka ga ɗan ɗan ƙani ne. Eh, sai sun ka ce kai a ɗan ɗan mai gidan, sai ya yi dariya. Eh, kai an mai gidan, sai ya yi dariya ce ni kamata za ku gani na ku ce ni an mai gidan. Sai ya ce mai ni ba ni an mai gidan ba, amma mai gidan na ai kun san inda ya ka zama. To lokacin da sun ka shigo akwai wasu da niyya haka gaban zagaye nan wajen katangu da nan waje. Su askarawan. To ashe da sun ka kama hanya sun ka tahi. To ko da sun ka fita kuma hanyar wajiya zuciya ba ta bani ba. Sai ni koma wuri ne sai ni ce Muhammadu, sai ya ce yi. Sai ni ce askarawa ka ji an ce suna fiɗan malam. Sai ya ce to ni da inna mu yanzu kin ga wayata ma tana can wurin malam na baro. Kuma ba su iya yi mashi komi. Sai ni ce to hakan ga ɗiya ta zo ranar yan biyu, ranar Talata ɗiya ta ta yan biyu. To ta tafi gida. To bata samu mota ba. Sai ya bugo nan gida ce Hadiza ko ta tafi gida, sai an ka ce yanzu ta tafi. To can cikin kasuwa nan ta samu wannan labari. Don duk lokacin da aka wuce da malam duk wanda aka kasuwa ya ga lokacin da an ka wuce da shi.
An ka wuce da malam, waye wuce da malam?
To askara su sun ka wuce da shi. Don sun ishe shi nan bakin makaranta ga ya alwala. Ya gama alwallar sai sun ka ce ya tashi. To da sun ka ce ya tashi bai yi masa gardama ba. Sai sun ka ce in baka tashi ba muna iya zubar da kaina. Don har akwai wani almajiri ne mai kwana nan wurin zanne har shi ya ɗauki mabuɗai ya miƙa mai.
Makullai kika nufi?
Yin makullai hakan ga na makaranta sai ya miƙa mashi. Sai ya tashi zai duka ya ɗauki waya ta sai sun ka ce aje waya. Sai duka zai ɗauka hula ta ya sa ga kai sai sun ka ce aje hula. Zai sa talkama ne sai sun ka ce aje talkami.
Kenan sun ɗauki malam ba hula ba talkama.
Ƙwarai kam.
Na'am, kuma ba su bar shi ya ɗauki ko da waya ta ba.
To wayan nan da ita sun ka tai sun rabu da shi ya wuce da waya.
To sai sun kai yaya da labarin da kinka samu?
To wallahi ba sai da sun kai da wayar ba.
A sai sun kai yaya, sai suka ɗauki malam da mashin ne ko da mota ko da jaki ko da me?
Da mashin.
Sai suka ina da shi?
Sai sun kai wajen hanyar kasuwa da shi. To da sun kai hanyar kasuwa da shi sai sun ka sha kwana ba su ga bari ba can kamar inda za a hankalta tare da su, amma ko da lokacin da sun ka wuce da shi wallahi kowa ya ga lokacin da sun ka wuce da shi, waɗanda adda rabar su yayi sun wuce da shi.
Shi askarawan ne 'yan garin gani na Mada?
Akwai 'yan garin ba.
Kuma kun san su. To sai me ya faru?
To daga baya sai wannan sako da mun ka jiya.
Ya kika ji labarin bayan kin tabbatar labari ya zo miki na cewa an kashe malam, ya kika ji?
To ai al'amarin bai ma misaltuwa.
In kin an ce ki misali, ya kika ji a matsayin ki na 'yar adam cewa mijinki, majiɓincin al'amarinki, uban 'ya'yanki, kuma jagora kusan daga cikin jagorori na addini a wannan gari, an ce wani ko waɗansu mutane sun sa wuƙa kuma sun yanke shi a matsayin yankan rago, ya kika ji?
Wallahi ga wannan lokacin ji na kai kowa kawai ba ni da shi duniya. Saboda ina da 'yar shekara 14 an ka gama ni da shi.
Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri. Sauke, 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 yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. A'a, a'a, in kuka koma, ai, ba haka nan muka zo ne, ku yi haƙuri.
Abin ba Allah komi. Wannan lokacin shi yayi wallahi ba jini ba dubara ko da saƙon ba ƙara ma mutum. Ya za ku cewa ku zauna kuna kuka ban ga al'amari. Allah ku bi shi ma da addu'a. Wallahi ku ga kuka. Dan kuka bai mai kai da malam. Mu bar mu Allah komi shi ke ya zama farilla. Muhammadu da ku. Eh? Su da an mata sun yi kuka ku kuna cewa ku zauna ku yi kuka.
A daga ƙarshe ku yi haƙuri, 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 ku yi haƙuri.
Kun san ciwo an sa akwai ciwo Allah ku yi
A yanzu kusan a iya cewa gwamnati a ƙashin kanta, hukumomin tsaro, musamman 'yan sanda da civil defense da duk sauran waɗanda alhakin tsaro ya rataya a wuyansu, sun yi tsaye kuma suna ƙoƙarin ganin an ƙwato haƙƙi na wannan kisa da aka yi, kisan gilla da aka yi ma malam. Me za ki ce? So kadda
Ubangiji Allah shi taimaka masu. Allah ya aza su ga sa'a, kuma Allah ya kare su daga shirin masu shiri. Allah ya kare su daga shirin azzalumai. Ubangiji Allah ya saka musu da alheri.
Kisan malam wani mummunan abu ne wanda za a iya cewa ba ku.
So na ga hankalin wasu ya tashi saboda ba ma jin tsoron Allah, ba mu da adalci. Ƙiyayyar da muke wa 'yan uwanmu musulmi da aka samu matsala tsakanin mu da su, wanda ya kamata a gyara kamar yadda Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, ta kai ga yanzu mun fi wato barin wanda ma addini bai haɗa ka da shi ba, yana da aƙidar cewa Allah ɗa uku, Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi mai tsarki. Ma'ana ana iya barin su su rayu a yankunan a daidai lokacin da baka barin musulmi da kake la ilaha illallah yana la ilaha illallah, shi ba zai bakka ka zauna lafiya ba, kai ba za ka bar shi ya zauna lafiya ba. Wannan kaɗan ne daga ciki. So in an fahimci saƙon, ba ma yin kuɗin goro mu ce dukkan wanda yake ɗan sa kai ɗan ta'adda ne. A'a, ba mu wannan hukuncin ba. To idan an fahimci wannan saƙon, idan an samu wasu sun yi wannan laifin wanda ko gaban Allah babu wanda ya sai kankare wannan ya ce wannan ba ta'addanci ba ne, ba laifi ba ne. Bincike ya nuna ga waɗanda suka yi, su za a hukunta, su abin ya shafa. Ta wannan shine abin da muke da nema a ɗaya ɓangaren, cewa yin hukunci ga al'ummar Fulani gaba ɗayanta, a ce duk wanda aka gan shi criminal ne a kashe shi, wanda shine su kuma abin da 'yan sa kan wasu ke yi, shine abin da muka ce ba adalci ba ne, ba daidai ba ne. Akan wannan ne wani zai ce kana kara ta'addanci, akan wannan ne wani zai maka ƙage, akan wannan ne zai zage ka. Yanzu wannan fa malamin addinin musulunci ne. Adalci shine bai yiwa mai hukunci mu ce duka 'yan sa kai suna da alaƙa da wannan laifin. A'a, su da suka yi a cikin 'yan sa kai su laifin ya shafa. To kazalika in an samu wasu 'yan bindiga sun je sun yi laifi, to su da suka yi laifin su ya shafa. Hukunta laifin ga dukkan wani bafulatani, wannan fa shine abin da muke rigima da shi. Wannan kuma ƙarƙashin rigingimin waɗannan ne fa yanzu aka danno mana da rikicin ƙabilanci da yake neman sai ya cinye yankin nan gaba ɗaya fa. Eh, bari mu ci gaba da
Shafa ba. Ni ne ɗalibin malam ne, kusan muna 'yan yara mun sha zuwa wa'azi tun daga Gusau zuwa nan. Na san kowa a malam gaskiya, kuma ni ma na ji da ni aka yi jana'izar, na san irin yadda na ji. Amma tun da kusan mutane suna ta fatan alkhairi ga iyalan shi da kuma ku ƙashin kanku, me za ku ce dangane da irin waɗannan ƙungiyoyi da suka yi tsaye ganin cewa lallai bisa tabbas an yi abin da ya dace dangane da wannan kisa na malam? Me za ki ce?
To, Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya biya su da aljanna firdausi.
Amin ya hayyu ya qayyum. To mun gode. Malama, menene sunanki?
Habiba. Habiba.
Ya kike da malam?
To mata ta ce.
‘Ya'yanki nawa da malam?
Takwas.
Bisa bayanai da muka samu na kisan malam, ke ya kika ji?
To, ina hamdala ga Ubangiji. Ina mashi fatan Ubangiji rahama, Allah ya gafarta zunuban shi.
Amin.
Allah shi yahi mai kurakurai.
Amin.
Ubangiji Allah ka sa aljanna ta zama makoma gare shi.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Mu kuma Allah ka yaye mana baƙin cikin duniya da lahira.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ku kuma Allah shi saka muku da alheri.
Amin ya hayyu ya qayyum. Zuwa yanzu bayan kisan malam, abubuwa da yawa sun bayyana. Ya kuke rayuwa?
To, rayuwa tana tare da baƙin ciki wanda sai Allah ya
Da ta shemora an ka ce ba a wulga da shi. Kilo lokaci zuwa don akwai wata matsala ta na da ɗiya suna nan Suna buƙatar su je makaranta, sun gama secondary school. Bari bai batta da shi
da ya kamata. A wani kira ala su sun ba iyalan shi gudunmawa?
To, gudunmuwar da ya kamata wa'anda na san duniya bai batta da komi ba, to su shigo ciki, tun daga tallafin karatu na ɗiyanai, tallafi ne da za a aurar da ɗiyan da ya bari, tallafin abinci ga ɗiyanai. To ni shi a kira na gare su. Yana da ɗiya suna nan suna buƙatar su je makaranta, sun gama secondary school. Yana da 'yan mata ga sunan mazaje, mun tsan musu, ana son aurar da su, muna son a shigo ciki. Wa'anda kuma ka ƙoƙari kan harkar domin su gaskiya ta halin su, musamman ƙungiyoyi wa'anda ba sai na ambata sunansu ba, amma irin gwiwa.
Kai ya kake da malam?
Ni ɗan ɗan malam ne na uku Cikin jerin ɗayanai.
Masha Allah. Ya za ka bayyana min yadda wannan abu ya faru na kisan malam a taƙaice?
Wato abin da ya
Na tsallake wasu abubuwa, amma zan dawo kansu. So an shigo wannan rigimar, ana ci gaba da rura mana wutar ƙabilanci a yankin nan. Na rantse da Allah, a je a ajiye da duk da komai a kiyaye. Wallahi maganganun da muke faɗa wa mutane, muna cewa a tashi a yi abin da ya kamata a yanzu yanzun nan. Kafin in hau nake ganin saƙon Malam Bashir Ahmad ɗan fili cewa an yi kidnapping ɗin waɗanda suke da alaƙa da shi, akwai iyayen shi, ko waye ko waye, har da ma wanda ya mutu a ciki yanzu yanzun nan. Eh, Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Eh, saboda haka maganar da muke faɗa wasu na kallon ta, wallahi ko ba mu da rai, na rantse da Allah sai an tuna maganar da muke faɗa akan matsalar nan. Kuma duk wanda yake tunanin wai ƙarfi ne zai magance ta ba ta hanyar tattaunawa ba, ya ci gaba da gwadawa ya gani. Bari mu sa ku.
Al'amari ne wanda ya zo da damuwa, domin ba tsarin jerin bayanai.
Malam.
Wannan ɗaya daga cikin 'ya'yan Malam Abubakar Hassan Mada ne wanda abin nan ya faru da shi. So yanzu yadda zai ba da labari yau, inda 'yan bindiga ne suka irin wannan kisan aka ba da labari gashi, ya za ka ji ranka ya so su amma malamin addini irin wannan kisan in 'yan bindiga ne suka kashe shi? To in 'yan bindiga ne kaɗai suka kashe shi shine laifi? Waɗanda ba 'yan bindiga ba in sun kashe shi su kisan ba laifi ba ne? Shine abin da muke magana. So a yadda rigiman nan me yake rura wutatta, me yasa ta ƙi mutuwa? Eh, yanzu mun ce a duba fa, wani ne ya ce fa ya kashe biliyan 30 a wata 15 akan harkar tsaro. Sannan daga ƙarshe ya dawo yana cewa kowa ya nemi makami kuma ya kare kansa. Kafin a kai ga kashe 30 biliyan, me yasa ba a bi hanyoyin da ya kamata a bi na zama ne don magance matsalolin nan? Bari mu sau.
Sunana Muhammad Abubakar Hassan Mada.
Kai ya kake da malam?
Ni ɗan ɗan malam ne na uku Cikin jerin bayanai.
Masha Allah. Ya za ka bayyana min yadda wannan abu ya faru na kisan malam a taƙaice?
Wato abin da ya faru al'amari ne wanda ya zo da damuwa, domin ba zan mance ba, ranar Talata malam ya bani aiki da sahi, don kamar ni a sakatare ne na mai rubuce-rubucen abubuwa. So ya kira ni da sahi, ya hannunta mu wasu takardu, ya ce in mai kwafi, zuwa marice in dawo mai da bayanin da ni mai rubutu. So na ɗauko takardu na zauna ina rubutu, misalin ƙarfe 4 sai an ka kira sallar la'asar. Sai na taso ni baro wayata da takarduna inda nika rubutu, don akwai wata matsala ta gyaran aure nan cikin gidanmu na ƙaunata ɗaya ƙanin mahaifina. So na shigo na zauna da mahaifiyar yarinyar ina mata tambayoyi, sai ga saƙo ya isko ni, mahaifiyata ta ce, "Malam Muhammadu, ka ji an ce askarawa na biɗan malam." Sai ya ce, malam ya ce, ni ce to ai ana biɗan malam ba abun mamaki ba ne, don malam na kowa ne. Rayuwar malam ko da yaushe cikin hidindimu na addini take, kila akwai wani abin da ya ɗaure musu kai suka so su yi zo su bincika nuni da aikin su. Sai ta ce to, sai ta dawo. Ina cikin mamacin ga bayani, sai ga wata mata ta shigo da gudu tana kuka, "Malam Muhammadu, aikin ni ka kai ga askara can sun je domin ɗaukan malam." Da ni hito Sai ni ga ƙanina, ɗan ɗan ƙanin mahaifina, ya ɗauko ruwa, ya ce malam ga askarawa nan ƙofar gida baba suka biɗa. Ya ce hannun gida inda malam yake. Ina hita ina leƙawa sai ni ga mutum guda daga cikin askarawan da ni sani.
Ka san shi?
Suna ne Nazifi, kuma ana mai laƙani da Kyauri. Ina gani ne yana riƙe da gora. Sai ya kalle ni, sai ni ce malam kuka biɗa? Kawai sai sun ka buga masu suka sun ka koma. Bayan sun koma sai ni rugo nan da sauri ina lalaba waya in kira malam ta waya. Sai ni tuna da lalle na baro waya ta can bisa takardun da ya bani rubutu ina mai. Sai ni maza ni zagaya baya in tai can bene inda yake.
Tsakanin nan gidan malam da inda malam yake akwai nisa?
Babu nisa, don duk duka bai yi gida 15 ba. Gida ne da majalisi ne. Ina zagayawa sai ni isko wanga ɗan autan namu da wani almajiri na malam wanda aka ce ma Ɗahiru, ɗan unguwar Kaɗa ne amma ne yaka kwana. Ni isko Ɗahiru yana kuka, ni ce Ɗahiru, ni ka fara? Ya ce malam, ni ce na'am. Ya ce yanzu askara sun ka shigo sun ka ɗauki malam. Ni ce nan ciki? Ya ce, ni ce to rabuwa annan sun kai don wasu sun te can da ɗatai da mashin gida, na zo in ɗauki waya in kira shi na bar waya ta nan. Sai ya kaman bayani sai ya ce wallahi Malam Muhammadu, malam na zanne ya ƙara arwalla. Za ya ta muna da sallah sai kawai sun ka faɗu. Askara biyu na farko sai sun ka shigo, sai guda ya ce ku kuna san malam, ku da a yan gari, ni ban san malam ba, an malam. Sai ya ce ga yanan ne. Sai malam ya ce lahiya.
Wanda wannan bayanin naka yana nuna askarawan Mada suka haɗa kai da wasu askarawan
sun kai liyazin baƙin waɗanda su ba 'yan nan cikin To mu muna zargin don da an ka ɗauke shi an kai ta da shi hanyar Shemuri sun kai, kuma wajen dawo wasu sai sun ka kasu biyu, wasu sun ka dawo ta can main titi sun ka zo ga nan ofis ɗinsu, wasu kuma sai sun ka dawo ta cikin gari.
na ina ne?
Bayan mun tura a bincika mana hanyar yan butu ko an yi can wajen, ba a ga wani ga can wajen ba. Bayan ya ƙara mun bayani ya ce wallahi Malam Muhammadu, malam ya ɗauko mu gwaɗa, ya ce Ɗahiru an shi mu gwaɗan ga.
Sai dai kana nufin makullai.
Makullai na malam na makaranta. Sai sun kai fara sun ka buge mu gwaɗan sun ka yadda. Sai ya ɗauki waya ta ya ce Ɗahiru an shi ɗan Muhammadu yanzu ka ba shi wayar da abun nuhi biyu. Sai sun ka hizge wayar sun ka sa ga aljihu. Sai guda ya ce in baka tashi ba wallahi sai mun share kawarin ga. Haka malam ya sa talkami sun ka ƙi.
Duba don Allah ku gani, malamin addinin musulunci ba. Ya yi alaula da la'asar, su bashi ya jagoranci mutane ya musu sallah, in ya zamanto duk abin da za a yi a yi, amma ba a yi ba. Ka kaddara cewa yadda wasu ke jin cewa inda ubanka aka yi ma haka, ya za ka ji? Sannan mu kaddara cewa da 'yan bindiga ne aka ce sun zo sun wa malam haka, ya za ka ji? Amma saboda rashin tsoron Allah da ba ma son gaskiya, sai zamanto wannan abin masu ake a binne shi kwata-kwata, ba ma a so duniya ta san me ya faru. Kuma mun faɗa muku mun ce daga kafin azumi, bayan kashe Malam Abubakar Hassan Mada, an kashe malamai biyu, shine malami na uku da aka kashe. Bari mu ci gaba da ji ku ji abin da ke faruwa.
sa Talkami hullatai ya ɗauko ya aza sun ka buge ta. Ya gangaro malam daga shi sai ya shara, ba hulla ba talkami. Sun ka buga Honda ɗinsu guda huɗu, harharu na askarawa guda biyu uku, sai bajaj guda. Sun ka sa shi tsakiya, mai tuƙi gaba ya yi huli, wanda ya sa malam baya, malam na tsakiya shi ma ya yi huli. Sai Habila, shi kuma ɗan nan gari ne, shi ma ba askare ne, shi a bisa mashin na gaba. Haka sun ka bi sun ka zagaya ta inda mutane ba su gani, sun ka hau babban titi. Sai an wuce sai a ce jama'a wai ba malam ba ne ya an ka wuce da shi? Sai a ce malam ne, malam ba hulla. So bayan ya ƙara mun bayani sai ni mazu na ɗauki wayata, sai ni kira namba area Alhaji Ibrahim Bello, don malam ya taɓa ban aiki ga waya ta, na ga namba area. Ya ce malam ya ɗauki namba area, ya ce ba matsala ɗauki. Ina kira ne ina kuka, ni ce suna na Muhammad Malam Abubakar Hassan Mada, ɗan ɗan Liman Abubakar Hassan Mada. Askarawa yanzu sun zo da ƙarfe 4:30 sun ɗauki malam, kuma duk inda muka ga cikin garin ga mun kasa gane ina sun kai da shi. Sai ya ce uban ƙasa ya kira shi, kuma har hukumar DSS ya kira shi ma ya sanar da ita.
Wannan ita ce magana ta ƙarshe. Bayan mun yi sallar magariba, gari an shiga tashin hankali, an yi tsit. Can sai ni kira shi, su ya kira ni wana, ya ce Muhammadu, ni ce na'am, ya ce a yi hankuri. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni zan ji gare ka shi isu. Ya ce gani nan gaban gawan malam, an ma malam yankan rago, sun sassare ne ƙafafu, duk jiyojin malam nan da ni an kama malam wanka, ni a tsare da gawan malam da daddare har sahiya ta yi. Wallahi yankan rago sun kama malam, kuma wagga jijiya sun kasa.
Ku duba ku gani, malamin addinin Musulunci a zo a ɗaukai a je a mai yankan rago, a daddatse masa gaɓoɓi, a daddatse masa jijiyoyi. Sannan wasu saboda ba sa jin tsoron Allah, wai kuma suna so wannan haƙiƙar sai an binne ta, kada duniya ta san me ya faru. Bari mu ƙara samu bashi.
Sun ka yanke ta. Daga ƙarshe, bayan abin da ka faruwa ya riga ya faru, so mai girma gwamna ya zo Mada domin ya muna gaisuwa kuma ya mu mutanen Mada gaisuwa baki ɗaya, wanda a masallaci na malam inda ya kalimanci nan ya sauka. Bayan an sallame sallah, ni dai ina cikin damuwa ƙwarai. Ya yi maganganu guda biyu, guda rantsuwa ce, guda uku. Ya ce wallahi tallahi billahi, a matsayi ne na gwamnan jihar Zamfara, sai ya tabbatar da an gano waɗanda na aikata wannan ta'asa na waggaɓana na kisan Malam Abubakar Hassan Mada, kuma sai ya tabbatar da an masu hukunci. Na biyu, ya ce domin rage raɗaɗi da taimako ga irin jihadi wanda Imam Abubakar Hassan Mada ka yi na ragwama addini, wannan masallaci na malam wanda yake ba da sallah a gare shi, ya yi alƙawalin zai rusa shi, zai sabanta shi domin a riƙa tunawa da Imam Abubakar Hassan Mada. To daga cikin waɗannan alƙawalla biyu, kamar ta farko da nace rantsuwa ce ta sai an bi kadi da haƙƙin waɗanda na aikata haka kuma an hukuntar da su. Su ne abin da muka dibo koyaushe mun ka kwan mun ka tashi. Don alƙawali ne na biyu, satin gada nika muku magana ya fara cika, don ya ka an turo da injini na buga bulo, kuma inda ya turo da injiniyoyi ne su shata masallacin da za a yi daga cikin wannan masallaci. Yanzu maganar da nika muku, hatta da bidun dukkan da wurin an sassare su, mun ga alamun aikin za a farawa. Amma dai tuni waccan rantsuwar da ya yi na haƙƙin malam, jinin malam, wallahi sai an hukunta waɗanda sun ka aikata.
Sai an gano.
Sai an gano kuma an hukunta su.
Shi ma zuwa yanzu ga bayananka ko ga bayanan da akwai, an fara ko an gano masu?
An gano su. Sannan kwamishinan 'yan sanda ya hito ya yi bayani na mutanen nan tabbas su ne na aikata, kuma yanzu suna hannunsu.
Ba kaga yanzu an gano step da farko kenan.
Ana Hukunci muka ɗibo.
hukunci kawai ake jira.
So shine abin da mu iyalin malam yanzu muka ɗibo, kuma Ubangiji.
Saboda haka yanzu ana nan ana jira a ga wani hukunci za a yi dangane da waɗanda suka kashe Malam Abubakar Hassan Mada. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Irin waɗannan abubuwan na ɓoye, shi fa Malam Abubakar Hassan Mada dan fa yana da hanyar da dole sai an san cewa an kashe shi ne, shi yasa aka sani ba. Amma wallahi mutanen da aka sha jinin su ta irin wannan hanyar, mallahu bihim alim, Allah kaɗai ya san su, kuma suna nan da yawa. So magana ta ƙarshe, yanzu zan kunna wannan bidiyon na Turji da ya saki jiya, bidiyoyi guda biyu, ɗaya na farko, ɗaya barin gani ƙarfe nawa saboda ina da wasu aza. Zan kunna bidiyo da ya saki jiya don ku fahimci kiran da muke muna cewa a zo a yi sulhu. Yauwa, wanda suke ganin cewa akasin abin haka, muna maganar da muke tana da lokaci. In fitinar ta riga ta kai wani mataki, akwai lokacin da ko kana so mu magana ma ba za mu ba in Allah ya ban mu dare. Saboda yanzu da ake da dama a tunkari fitinar a magance tun an kin abin da ya dace, sanda zai zamanto an shiga fitinar ga danganan, to me amfanin maganar mu? Mun faɗa abin da za mu faɗa kafin abubuwa su zama haka. Bari kunna wannan bidiyon ya zama shine na ƙarshe.
Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu ga shekara ta 2024 a cikin watan Oktoba yana da kwana 4. Insha Allahu, al'ummar duniya, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Sunana Muhammadu Bello Turji, da ko dai ban faɗa ba duk duniya ta san ko wane ne Muhammadu Bello Turji. Da an ga posting da za a ce ga ɗan ta'adda nan, to amma alhamdulillah muna gode ma Allah. Mun fitar da wannan bidiyo ne domin mu sanar da al'ummar duniya cewa insha Allahu muna cikin koshin lafiya, kuma muna gode ma Allah a hali yanzu dai da muke ciki insha Allahu. ‘Yan uwana na duniya musulmi baki ɗaya, Fulani da manoma, ina jin kuna tacce tacce ana mi ana mi, ku Hausawa ku fito ku ce ku yaƙi Fulani, ku Fulani ku fito ku ce ku yaƙi Hausawa. To insha Allahu ina
Ku riƙe wannan gaɓar, ku Hausawa da Turji ya faɗa, ku ce za ku yaƙi Fulani, ku Fulani ku ce za ku yaƙi Hausa. Wannan fa ita ce babban danjan da muke hangowa wanda ba ma fatar arewacin Najeriya ya shiga. A ce an riga an ja layi tsakanin Bafulatani da Bahaushe, duk Bahaushe ya halatta jinin Bafulatani, duk Bafulatani ya halatta jinin Bahaushe. Wallahi duk lokacin da al'umma ta shiga rigimar ƙabilanci, to ta shiga fitinar da wallahi sai dai in an ɗauki lokaci Allah ya nufe ta da rahama sannan matsalar ta warware. Amma bari mu ji zuwa ƙarshe.
Tabbatar muku wannan abun ba zai kai mu ko ina ba, babu wani mai iya kawar da wani bisa wannan ƙasar, sai dai kowa ya kashe mu wani ɗan uwa. A saboda haka nake kiran ku, ku ƴan uwana Hausawa, duk kiran da za ni yi maku yanzu ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba. Ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba, amma za ku san gaskiya ne abin da Bello Turji ya faɗa maku. Yanzu nan kun yi noma, kun yi komi, insha Allahu abin da kowa ke son ya ɗiba ya kai gidan shi ya aje. A wasu yankuna muna zaune lafiya. To ta ya za ku yi ku je ku kashe ma waɗannan makiyaya? Ga su Hausawa ne da Fulani, kowa da shanun shi. Ya za ku yi ku zo duk ku kashe su, sannan ku ce kuma ku adana taku dukiya ku zauna lafiya? Kaga a saboda haka nike kiran ku da Fulani da Hausawa, duk wani rikici bai kai ƙarshen wannan matsalar. Saboda da yana kaiwa da yanzu ai ba a kai haka ba. Shi yasa nike kira gare ku dukkan ku, ku je ku aje kayan ku, ku je ku haɗa kai mu zo mu zauna lafiya tsakanin mu da kowa. Amma wai don ai muna
To dan Allah shi yana kiran kuma ai akbaru dalilin shine a tambayi mutanen Shinkafi. Mun sha faɗa mun ce sulhun da aka yi a Shinkafi ba da gwamnati ba ne da su, da mutanen Shinkafi ne da su, kuma kowa ya yarda Shinkafi tana zaune lafiya yanzu. Yanzu wanda suke cewa sai an je an yaƙi, idan an je an yi bala'in kanwa zai ƙare. Bari za ku ji, bari za ku ji.
Zana da bindiga ko a je a kashe mu, to ai ba mu tsoron a kashe mu, da muna tsoron a kashe mu da ba mu ɗaukar bindiga tun farko. Kashe mu da ake yi kuma shi yasa muka ɗauki bindiga. Kaga don ai muna barazana da kisa mi muke tsoro? Tunda mu kashe mu muke jira ai ƴan uwanmu an kashe, an kashe, an yanke, to mi muka tsoro? Ɗaya rana an kashe muna mutum 100, ɗaya rana an kashe mutum 10. Wani irin mutum ne abba mu taɓa gani wanda abba ku kashe muna ba? Ku zo gidan yari, wani gidan mota za ka ga mota aka kama shi aka kai shi gidan yari aka ɗaure. Wani hukunci abba mu sani ba. Eh, abun da dai muka faɗa, ƴan uwanmu kuke kashewa, ƴan uwanmu muke karewa. Kuma mu mun gaya muku.
Maganar da muka ɗauki lokaci muna faɗa muku cewa 'yan bindigan nan sun kasu gida biyu. Wayancan ɓata garin da muka yi magana asalan, sai wayanda aka yi provoking ɗinsu, wanda su ne kaso 85 cikin 100 suka ɗauki makamin. To su irin wayannan da muke muku magana su ne wayanda in ka kashe biyar yau, gobe wallahi 10 sai sun tashi. Don su abin da suka ɗauka, an yi wani plan ne daga cikin gari na ana ƙoƙarin sai an share al'ummarsu daga doron ƙasa. So su kuma ya zama wajibi gare su, kamar yadda su suke gani yadda suke ake zuwa a kashe musu wanda ba su ji ba ba su gani ba, to su ma ya zama dole su kashe wanda bai ji ba bai gani ba. Tare da wannan ɓannar a nan kuskure ce, wannan ma kuskure ne. Wannan fa shine dalilin da yasa muke kiran cewa ire-iren waɗannan da provoking ɗinsu aka yi, a nemo su a zo a zauna da su a ji meye matsalar su. Eh, amma wani maƙiyin Allah, wani marasan gaskiya, wani maƙiyin Allah, wani marasan gaskiya sai ya zo ya ce wai kana kara ta'addanci ne.
Yarda da wannan kwaro ba, sai dai mu hankure ku kashe mu ku kare mu, to la ba asa wannan. Su kuma ƴan uwanmu na Fulani na duniya sai su zura maku ido su ce kun kare Fulanin Najeriya, ku zo ku zauna bisa ƙasar ku Hausawa ko.
Haka kuke nuhi ko?
Kun fahimci da wannan matsalar su ake a faɗaɗa mana. Ban sani ba ko kun fahimci cewa da wannan matsalar su ake a ci gaba da faɗaɗawa da buɗa mana rikicin ƙabilanci a yankin nan. Shine dalilin da yasa muke cewa a zo a zauna a san yadda za a yi a magance matsalar nan. Bari mu.
Nan ba za taɓa samuwa ba tsakaninmu da kuwa, ba mai iya ƙara wani. Sannan na ji wasu yana ta tambaya, me yasa ake kashe talakawa, me yasa ake mi, me yasa ake mi? To talakawa da su suka fara kashe mu na ƴan uwa. Dole ko duk rikicin da za a yi ba mu taɓa buce talaka ba. Ai gwamnati ba da sojoji mun ka fara rikici ba, ba da 'yan sanda mun ka fara rikici ba, ba wai wata ƙasa muke nema wadda za mu kafawa faɗa mu ta kamu. Mun sha faɗa muku ba ku da fahimta balle ku gane abin da ake nufi. Yanzu lokacin da 'yan uwanku Hausawa 'yan sa kai, askarawa.
Kun fahimci matsalar? Asalin rigiman nan, duk wanda ya san yadda ta fara ya san ba rigima ba ne da jami'an tsaro, sojoji ko ɗan sanda. Rigima ce tsakanin 'yan sa kai da mutanen nan ta zo ta yi faɗi. Duk wanda bala'in nan ya shafa a duk kuma inda kuka ga abin nan ya fantsama fa, rigiman nan ta fara da su da 'yan sa kai ne, daga baya ta zo ta shafi duk wanda ta shafa. To sanda muke ta ƙoƙarin yaya za a yi a tare rigiman nan, wani yana gefe mai zagi yayi, mai ƙagi yayi, mai cewa kana kara ta'addanci ya faɗa, amma bari mu ji zuwa ƙarshe.
Suka je suka kashe Malam Hassan Mada. Me yasa kuke magana akan shi? Don yana jinin dan uwanku. Ba mu taɓa jin sojojin Najeriya sun yi a jihar Zamfara ba. Sun je sun banka wani gari wuta saboda an kashe Fulani. Ba mu taɓa ji ba. In akwai gari guda jihar Zamfara a ba mu shiya. Yanzu rugga a faɗa muna rugga ƙaramar hukumar mulkin Mafara inda rugga guda take kafe ta Fulani. Ko Sabon Birni da kuke ta magana a kanta. Ku saka muna inda ruggar Fulani guda take kafe. Duk kun kashe muna ƴan uwa, kun ƙare muna ƴan uwa, ba ku son mu faɗa ko? Ku ƴan uwan mu tunda suna cikin gari kuna ba su kuɗi, ba su son ku faɗi har ka ƴan uwan mu abin da ake yi muku na daji. Don haka tunda mun ka riga mun ka samu bindiga, ko kashe mu za ku, ko mi za ku iya yi muna, wallahi tallahi ba za mu ba wannan aikin ba. Sai dai in kun bari kun kashe mu, kun ba kashe muna ƴan uwa, ku bari da mu da ku a zo a zanna lafiya, to mu mun yarda da wannan tsari. Amma wai da ƙarfin bindiga.
Jama'a, kun fahimci dalilin da yasa muke cewa a nemo mutanen nan a zo a zauna da su a yi sulhu? Rigima ce fa. Su in ka yi magana da su, akwai abin da suke kuka da shi, ana kashe musu mutane. 70%, 85% inda za ka samu kai magana da su, me matsalar ku, ya za a yi a gyara matsalar nan? Wannan kukan da i a nan, wannan shine kukansu. Farko a yadda su mutane ne, ana kashe mutanensu kisa na ƙare dangi, su ma a bari. Yadda yanzu akwai wasu local government yanzu a wasu jihohin a nan arewa wanda gaba ɗaya a yankunan za ka samu babu al'ummar Fulani a ciki. Saboda haka ba Fulatani bai isa ya shigo gari ba, su kuma da suka koma daji, Bahaushe bai isa ya shiga daji ba. Ba bala'i ake ci gaba da kunna mana ba? Bari mu ƙarasa
Ba za mu taɓa bari ba. Ku tuna America shekara nawa tana yaƙi da Afghanistan, shekara nawa tana yaƙi da 'yan Taliban. Tun da Usama bin Laden ya bar duniya har yanzu ƙungiyar shi na ana yaƙi da ita. Duk ba a ƙara waɗannan mutanen ba sai ku da na samo bindigogi ku halba ku kashe wanda za ku kashewa. Ku kuma manoma ku ji, duk da kun ka sani sun ka kawo mana farmaki, ku ji manoma, ku sani wanga geron da kun ka noma da wannan dawar ba rabon ku ba ne, ku sani.
Idan kun fahimta, a yankin Shinkafa an samu zaman lafiya ta yadda wayannan yankunan an yi noma, kuma wannan abin da aka noma ba na suturji ba ne, na jama'ar Hausawa ne da ke zaune a yankin area. Da ne sai suka ce in aka kai musu hari, duk abin da aka shuka an rasa. Yanzu dan girman Allah, yanzu a yanayin da ƙasar nan take ciki, ana fama da abin da za a ci. Kai hari a irin wannan yanayin, maimakon a zo a zauna, abu ne da mutanen da ke area waɗanda suka yi noma a yanzu taimakon su zai ko zai je ƙara jefa ƙasa cikin matsala ne. Ita ce maganar da muke yi, ita ce maganar da muke yi. So a fahimci rigiman nan da ta fara, wasu sun shigo cikinta kuma so suke a ci gaba da buɗa ta. Nihayatul matsaf shine a ci gaba da zuga Fulanin nan, sannan a zugo Hausawa.
Sannan a ba Fulanin nan makamai, sannan Hausawan ma a ba su makamai. Saboda haka zan kunna na ƙarshe, idan ya gama za ku ji wani magana da yake faɗa.
Su kashe muna shanun ƴan uwanmu Fulani makiyaya, ce wai an zauna lafiya. Ba mu taɓa yarda ba. Sannan ku malamai, na dawo kansu, da kuke cewa mina ne mina ne, ku ƙaro masu duk duniya, ku haɗo ku ba su. In kun iya ku ƙaryata wannan aya da tace kullu nafsu za'ikatu mauti, dukkan mai rai zai mutu. In kun iya ku ƙaryata ta, ko ku ce Allah da ya faɗe ta bai iya ba. Ku ce ran da za ku mutuwa ku gas ku mutu, ko kuma ku ce tunda Allah ya halicci Turji sai ya shekara 30 ko 40 ko 100, ku ƙaryata.
Allah ya sa mutane su gane abin da muke faɗa. Wallahi wa'annan maganganun da muke faɗa muku ba son zuciya ba ne. Kuma ina rantsewa da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki. Wa'annan maganganun da muke, ko dai a dawo a duba su a yanzu abin da ya kamata, ko kuma wallahi ko ba ma duniya, wallahi mutane sai sun tuna abin da muke faɗa, amma za su tuna shi a lokacin da bai da amfani tunawar. Wannan ita ce maganan gaskiya. Barin kunna wannan bidiyon ya zamanto shine na ƙarshe. Barin kunna shi ya zamanto shine ainihin wato bidiyo na ainihin wato ƙarshe. Barin kunna wannan bidiyon, Allah ya sa in gan shi. Ina so ya zamanto shine kusan bidiyo da nake so in kunna na ƙarshe don ku fahimci ana kunna mana wato wutar bala'i a yankin nan a lokacin da muke ta ƙoƙarin mu kashe wutar da ake kunnawa a yanzu. Wani bai san dalili ba, bai san me ya faru ba. Ku saurari wannan bidiyon, zan saka shi a matsayin shine na ƙarshe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga wata buɗaɗɗen wasiƙa zuwa ga malumman Fulani dangance da kira-kiran suke akan Hausawa sun ce za su ɗauki mataki a irin ta'addancin da aka yi musu. Lalle ta tabbata malumman Fulani ba ku da imani, kuma ku mayaudara ne, kuma kuna wa addini zagon ƙasa. Domin idan akwai Allah gaba gare ku shekara
To shi wannan da ya tashi kawo malaman Fulani, a jikin hoton an sa Dr. Gumi, an sa Malam Ɗahiru Bauchi, an sa Sheikh Sani Yahaya, ga wasu hotunan malamai dai haka an saka a jiki, wasu ma ban iya gane su ba. To ina so ku saurari saƙon wannan. Idan kun saurari saƙon wannan, ba lokaci ne da na buɗe layi mutane su kira mu ji ara'una ainihin wato mutane. Bari ku ji.
Ana kashe al'umma Hausawa. Kun taɓa fitowa kuka nuna ma 'yan uwanku kabilanci na suke nuna suna kashe al'umma Hausa kaɗai? Ba ku taɓa ba. Amma yanzu saboda Hausawa sun ce za su ɗauki mataki na kare kansu, yanzu kuke kiraye-kiraye akan cewa kada Hausawa su ɗauki mataki. To bari mu ga muku gaskiya ku ji malaman Fulani. Lokaci ya wuce wanda za a yaudari Bahaushe akan ɓangaren addini, ko a yaudare shi akan ɓangaren auratayya, ko a yaudare shi akan ɓangaren zamantakewa. Wannan lokaci ya riga ya wuce. Don haka ga wasu abubuwa guda uku. A nan zuwa gaba kaɗan, wallahi maluman Fulani, duk wasu masallatan da ke ba da sallah, wallahi za mu dakatar da ku game da ba da sallah, saboda ba dole ba ne sai kun jagorance mu. Muna da ƴan uwan mu Hausa masu ilimi, masu tsoron Allah, za mu saka su.
Jama'a, kun fahimci wutar da ake so a ci gaba da kunna mana? Kun fahimci bala'in da ake so a jefa mu ciki? Shi wannan kunji yana maganan malaman Fulani. So akwai yiwuwar ma nan gaba duk inda aka ce ga wani yana jagoranci ba Fulatani ne, to za su karɓe. Saboda haka addinin zai zama na Hausawa ne kaɗai. Kun fahimci bala'in wutar da ake so a ci gaba da kunna mana? So barin bashi ya ƙarasa ku ji abin.
Jagorance mu. Domin duk wannan kira-kira da kuke na munafuci ne kuke yi, kuma Allah ya fara tona muku asiri akan cewa ku azzalumai na ku da rana. Da haka wannan bayani da muke yanzu a kansa, to so mu taɓa ne akan irin abubuwan da za mu fisuwa a nan zuwa gaba. Kuma dole mu tashi mu ɗauki mataki mu kare kanmu ga irin ta'addancin da Fulani suke mana. Kuma mun faɗa muna nan akan bakanmu, kuma ba za mu fasa ba. Da haka kira-kira da kuka yi na banza ne, malumman Fulani, da ku da sarakunan ku. Billahi la ilaha illa huwa, nan zuwa gaba kaɗan wallahi abin da zai faru za ku yi mamaki. Har iya mutane za su suna kashe mu, suna walakanta mu, ba ku ci kuma ba, saboda sun yanzu da Hausa suka ce za su ɗauki mataki, sannan kuke wani kiraye-kiraye a cewa ana son a raba kan musulmi. Su waɗanda suke ɗaukar bindigogi suna zuwa suna kashe Hausa, ba raba kan musulmi da suke ba, sai mu da muka ce za mu ɗauki mataki. A matsayin ku na baki, ba ku da ƙasa, ba ku da komai, komai ne muku, amma a waye gari da malumman ku da sarakunan
Kaga yana kallon Fulani a matsayin baƙi, ba su da ƙasa da wani abu makamantan wannan. So in kuka ji bayanan Turji, kuka ji irin waɗannan bayanan da suke fitowa, ku fahimci wata wuta ake so a kunna ma yankin nan, wanda na rantse da Allah in ta kunnu, billahi allazi la ilaha illa huwa, yankin nan ba zai ƙara zaman lafiya ba. Kuma wallahi wannan wutar idan ta kunnu ba a kashe ta ba, ta kama balbal, abinda mutane suke kuka da shi na insecurity na Boko Haram da wannan bandit din, billahi lazi mutane sai sun ce ba a yi komai ba. Saboda haka duk wanda yake da gudunmawa da zai bayar, tun daga ta addu'a don a kashe wutar rigiman nan, a tashi ai abin da ya kamata. Amma bari ku ji wannan abin da yake faɗa zuwa ƙarshe.
Da masu kuɗin ku Ku haɗa baki ana kashe mana al'umma, saboda yanzu mun ce za mu ɗauki mataki, wanda ku zo kuna tsoma mutane baki, kuna kira kira wai ka ai kabilanci. To dole mu yi kabilanci, kuma kabilanci farawa ne a gare mu. Kuma abin da muke so mu gaya muku, wallahi ba mu tare da ku. Kuma duk wani abu
Dan Allah, maganan cewa kabilanci ba shi da kyau, waye ya ce bai da kyau? Allah da manzon Allah ne suka faɗa ba. To ni wannan abin da ma ban gane ba, musulmi ne ma ko ba musulmi ba ne? Wallahi ban gane ba. Tunda akwai na san masu shiga irin wannan da sunan riga ta musulunci wanda ba musulmi ba ne. Bari ku gani.
Shafi al'umma Hausa, ku malumman Fulani, sarakunan Fulani, ku daina tsoma mu da baki. Ba mu tare da ku, ba mu tare da ku, ba mu tare da waɗanda ke tare da kuwa. Da haka wallahi wa da kanku ina kuke akan wannan kira kira da kuke yi, wallahi mun riga mun wannan ɓangare, kun babu wani mahaluki wanda zai hana mu ɗauki mataki akan ta'addanci da ake muna, babu sha. Saboda mun hankula, mun yi hankuri, mun yi hankuri, har da yanzu an cimma iyakan mu. Ku zo kuna mana ta'addanci da malumman ku da sarakunan ku a matsayin ku na baki, ba ku da ƙasa, sannan kuma ku ce kuma ɗauki mataki saboda me? Aula ba ku isa ba.
Dan Allah, wani sarki ne daga cikin sarakuna da ka san yana riƙe da sarauta zai ce maka yana goyon bayan wannan abu? Don ku gane wani bala'i ake so a ci gaba da shuka mana. Na ce bidiyo na ƙarshe, amma bidiyo na ƙarshe da nake so zan kunna yanzu shine wannan. Ku fahimci wata matsala. Allah ya sa mutanenmu su gane. Allah ya sa mutanenmu su gane matsalar. Bari ku gani. A daidai lokacin da mu muke rigima, muke faɗa da ƴan uwanmu, yanzu wannan zaka gan shi da shiga irin ta Bahaushe, amma fasto ne. Daidai wannan lokacin yake shiga ƙauye yana amfani da wannan damar wajen yaɗa addinin Kiristanci akan Fulanin nan. Bari ku ga, gashi nan.
Mun gode. Sunan Yesu Almasihu. Amen. Mun gode. Sai ka mun gode. Yawa. To shi ke to Malam Isa. To shi ke. Eh.
Na haɗa bidiyo ma na yi. Eh, na yi.
Ku duba ku gani, daidai lokacin da ake ta ƙoƙarin kunna mana wutar ƙabilanci da mu tashi mai kashe-kashe tsakanin 'yan umu, wannan yana jin Hausa ko ba Bahaushe ba ne, amma alamomi sun nuna wannan faston kamar Bahaushe ne. A daidai wannan lokacin fa, ku duba ku gani, a haka suke shiga ƙauyuka suna ƙoƙarin sai sun kiristantar da Fulanin nan. Mu muna neman su mu kashe su, suna neman su sa su addinin Kirista. Dan Allah. Eh? Kuma in na ce muna neman su, ba ina nufin wa'incan 'yan bindigan ba fa. A'a, zaune garin wa'innan wa'inda ba su ci ba ba su sha ba. A daidai lokacin da idan an zo ana iya neman su a kashe wanda bai cancanci kisa ba, a daidai lokacin da su amfani suke da wannan damar suna ƙoƙarin su saka su cikin addinin Kiristanci. Eh, mu muna kore ƴan uwanmu daga jikinmu, su kuma wasu dama ce da suke ganin bari sun samu, bari su tallata musu addinin Kiristanci a yanzu. Eh, abin fa da ake yi kenan fa a yanzu. Saboda haka wannan shine, gashi nan za ku gan shi, fasto ne, gashi nan, gashi nan.
Mun gode. Sunan Yesu Almasihu. Amen. Mun gode. Sai ka mun gode. Yawa. To shi ke to Malam Isa. To
Na haɗa bidiyo ba na yi.
Mu muna kore ƴan uwanmu daga jikinmu. Su dai waɗannan waɗanda ake amfani da su ana kunna mana wutar ƙabilanci, su ne kuma suke zagayawa kuma suna musu talla addinin Kiristanci. Su ne suke zagayawa kuma suna musu talla addinin Kirista. So mu fahimci wani abu, wannan damar a yanzu wasu fa suna nan suna amfani da ita wajen in an kashe Bahaushe musulmi aka kashe, in an kashe Bafulatani musulmi aka kashe, sannan waɗanda suka rage kuma sai a zagaya sai a je ana musu tallan addinin Kiristanci. Shine fa halin da muke ciki a yanzu. To da haka wanda ya fahimce mu, ka fahimce mu, in ka gane ka gane. Ba yadda za a yi mu halatta kisan da 'yan bindiga suke yi na mutane wanda ba gaira ba dalili. Akan wannan muke kiransu, muke cewa su tuba. Kuma ba wani mahaluki da ya isa mu halatta mai kisan kuma al'ummar Fulani waɗanda ba su komai ba su ma, wallahi ba wanda isa. Sannan waye isa yanzu irin abin da aka yi ma Malam Abubakar Hassan Mada na kisa ka ce mana daidai ne? Wallahi ba wanda ya isa. Saboda haka na so a ce da na fara program ɗin da wuri in ba da lambobin kiran da za a kira, amma ko yanzu ina ganin zan iya ba da watakila lambar mutum ɗaya ko biyu watakila waɗanda za su ainihin wato iya kira don mu ji menene ainihin wato ra'ayin mutane akan wannan abin. Bari mu gani. Akwai 080, bari mu gani.
Aux input mode.
Akwai 080, 080 sai 6 68682513. Wataƙila muna iya ba da dama mutum ɗaya ko biyu suna iya kira, amma wannan layin da muka faɗa ta WhatsApp ne za a iya ainihin wato kira ɗin. 08068682513. Wannan shine namban da za a kira, amma shi wannan layin idan za a kira ta WhatsApp ne. Bari in duba in gani ko zan iya ganin ɗaya wayar, shi kuma in ba da dama in za a kira sai mutane su kira direct call. Wannan shine layin da mutane za mu iya ba da dama mutum ɗaya, biyu, uku haka su kira. 080, 080 6868 2513. Wannan shine namban da za a kira, amma idan za a kira ta ainihin wato WhatsApp ne za a kira layin. Sannan bari in duba in gani ɗaya layin. Akwai 080, 090 28505148. Wannan shine layin da za a kira ta kai tsaye idan za a kira. Shine layin da shi kuma za a kira ta kai tsaye. Wannan layin ta WhatsApp ne in za a kira wancan layin. 090 285051 sai 4 sai 8. Wannan shine layin da za a kira kai tsaye direct. Bari in gani wataƙila in rubuta layin a nan ƙasa. 080 sai 6868 sai 25 sai 13. Sannan 090. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Eh, muna ji, malam.
Daga nan Gangare a ƙaramar hukumar Ikara.
To ina nan ina ƙoƙarin to malam, muna jin ka daga ƙaramar hukumar Ikara.
Na'am. Malam, na ji sharhin da kai, sharhin tsakani da Allah ya ratsa zuciya.
Bluetooth mode. Aux input mode.
Mutane suke mana haɗa ganin yadda za a haɗa mu tsakaninmu da abokan zaman mu tsakani da Allah da manyan mu.
Ya haƙuri, ina ta ƙoƙarin a sawa ne don ina muna ji, malam. Malam, muna ji.
Nace to ya
Ka ce me?
Yawwa, nace malam, ya kamata mun
Eh.
Daga sarakunan zuwa 'yan siyasa a kautar da bambancin aƙida da ra'ayin siyasa da arewa nan ba. A wannan halin da ake ciki, malam, idan ka duba wasu daga cikin ƴan uwanmu, wallahi ana cikin halin haula'i. To ina ga wayannan ko matsalolin sun ƙara faruwa.
To.
Malam, saka da alkhairi ga irin wannan haskawa al'umma da kuke yi dangane da yadda ƙasar take ciki. Wannan shi ya nuna ku malam kishin ku al'ummar mu ta arewa. To ya kamata manyan mu dan Allah su tsaya su ma su duba wannan al'amari a magance. Wallahi yanayin yankunan nan namu suna cikin wani ha'ula'i.
Gaskiya ne, dan uwa.
Samu fita, Allah ya saka da alkhairi.
To amin, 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 amin. Ina ta ƙoƙarin in rubuta layukan ne. Dama mun ce za mu ba da mutum ko biyu ne. Akwai 090285051 sai 48, 090 528 28 sai 50 sai 51 sai 4 sai 48. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To malam, ba a jin ka, abin nan ɗin naka sai a hankali. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah gafarta malam, ina wuni?
Akar makalla, lafiya kalau.
Ya gida? To wannan os ɗin yana da matsala, sai mun nemo wani. Allah gata malam. Eh? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah gafarta malam, muna jin ka. To layin naka akwai ɗan matsala, sai ka sake kira ne. So ban tsara tun daga farkon shirin ba cewa zan buɗe layi, amma tun da wannan shine na ɗaya, to zan ci gaba da zuwa da wannan shiri. Sannan idan mun yi, za mu buɗe layukan waya mu ba da dama mutane don su kowa ya faɗi fahimtarsa. Shin wannan hanyar da muka ɗauka yanzu za ta ɓulle mana a yankin nan, ko akwai buƙatar sai an sake sabon lali? Ita ce maganar da muke yi. Allah subhanahu wa ta'ala ka zaunar da mu ainihin wato lafiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To malam, sai an yi haƙuri, ka san matsalar sadarwa wani lokaci. Na muna jin ka.
Barka da ƙoƙari, malam.
To barka dai.
Ya ƙoƙari, ya jama'a malam?
Wallahi alhamdulillah.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Da farko dai sunana Muhammad Al-Amin daga Abuja nake kira.
Ƙoƙarin da kuke ɗin nan, Allah ya biya.
Amin, Malam Al'amin.
Allah kuma ya sa saƙon ya je gun waɗanda ake so ya je ɗin.
Amin, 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 amin.
Mutane da yawa sun kasa fahimtar ƙoƙarin da kuke yi ɗin nan.
Gaskiya ne.
Matsalar rashin tsaro, na sha faɗa wa mutane na cewa ko makiyanka ne guda biyu kaga suna son su tada yaƙi, ka yi ƙoƙari ka hana su.
Gaskiya ne. Kai ɗan uwa, riƙe sai wannan ya gama sai kai magana, ɗan yi haƙuri.
Abun in ya zo zai shafi wanda yake da hannu da wanda bai da hannu.
Da gaske ne.
Zai shafi wanda ya san abin da ake ciki da wanda bai san abin da ake ciki ba.
Da gaske ne.
To don haka muna fata Allah ya fahimtar da al'ummar mu, Allah ya fahimtar da mutanen mu makircin da ke ƙarƙashin duk wannan abun.
Amin, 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 amin.
Kwanaki har sai da na ɗan fara tattara abubuwa da suka shafi ta'addancin nan, ba fa mai ɗaukan bindiga ya harba ko ya ɗauki ɗan uwanka ba shine kawai ɗan ta'addan nan ba fa. Mai kai masa fetur ma ɗan ta'adda ne.
Da gaske ne.
Mai kawo shi gari ya nuna masa ɗan uwan naka ɗan ta'adda ne.
Da gaske ne. Mai siyar masa da makami.
Inda zaka binciki mai sayar masa da makami, mai abubuwa da yawa ne, mai kai masa abinci a jeji. To don haka ina jan hankali, ina fatan wannan saƙon zai isa ga mutane cewa mu ji tsoron Allah, mu ga abin da ya haɗa mu ya fi abin da duk ake so a kawo a tsakaninmu da zai raba mu.
Da gaske ne.
Na rantse da Allah, duk wanda kaga yana ruruta wutan nan, to ko dai baƙin jahili ne, bai fahimci addini ba, bai fahimci rayuwa ba, ko kuma yana da wani burin da yake son ya cimma.
Da gaske ne, gaskiya.
Sulhu na daga cikin abin da aka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da mushrikan Makka tun kafin a aiko shi a matsayin annabi, ya je ya halarci tattaunawa ta yadda za a yi a samar da zaman lafiya da fahimtar juna da yadda za a yi abubuwa su ɗore. Don haka wannan bala'in ba wai ya shafi Fulani kaɗai ba ne, ba ya shafi Hausawa kaɗai ba ne, ya shafi al'ummanmu ne duka.
Gaskiya ne.
Kuma kowa yana da ɗan gudunmawa, ko mai yawa ko ɗan kaɗan, da zai hana wannan abun ɗorewa. Alal aƙalla ko ma mu rage ziga juna da tunzura juna. In ka shiga social media za ka ga akwai wani gungu sun ce su Fulani ne, ko Fulanin gaskiya ne ko na ƙarya ne oho, amma dai suna ta zigawa cewa Fulani su kashe Hausawa.
Haka ne. Haka kuma za ka ɗin akwai Fulanin da suke zigawa, akwai Hausawan da ke zigawa a kashe Fulani.
Sannan za ka ga kuma a ɓangare
To da haka yanzu in ka lura da social media, wutar ana nan ana rura ta. Wasu da sunan su Hausawa ne an taɓa su, saboda haka dole a tashi din da aka gaba Fulatani a kashe. Wasu da sunan Fulani ne an taɓa shi su, dole da inda aka gaba Haushi a kashe.
Gaskiya ne, malam.
Eh?
To Allah kawo mana mafita, Allah saka da alkhairi. Kar in cinye maka lokaci, malam.
Eh, ba komai. Assalamu alaikum.
Amin ya rabbal alamin.
Assalamu alaikum.
Alaikum wa rahmatullah.
Amin, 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 amin. Wa alaikum assalam.
Ya Sheikh, barka da wuni.
An wani lafiya, mai magana?
Eh, kana magana da Habibu Umar.
To Malam Habibu Umar, muna jin ka.
Yawa, malam, wato wannan abubuwan da suke faruwa sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen shi, kuma gaskiya abubuwa ba daɗin ji ba daɗin gani, malam.
Wallahi
Sai dai mu dinga addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana mafita, amma malam, akwai mutanen da suka ɗau ajandu a kanmu a arewa domin ganin sun haɗa tsakanin mutane da dama, wanda abubuwan kai kamar yadda ni ma nake gani kawai mutum ma bare iya magana a kai ba saboda takaicin shi, malam.
Gaskiya ne.
Allah Ubangiji ya kawo mana mafita, malam. Ko kuma da kuke ƙoƙarin wayar da kai tare da faɗakarwa, Ubangiji Allah ya saka mu da alkhairi.
To amin, amin.
Wannan mutanen Allah ya sa masu ganewa na, in ba masu ganewa ba to sai dai mu ce Allah Ubangiji shi ya halicce su kuma shi ya san yadda zai yi da su, malam.
To gaskiya ne, Allah ta'ala ya kawo mana sauƙi. Sannan duk wanda yake da wata gudunmawa da zai bayar, ko ta addu'a ce ko ta rubuta kalma ɗaya ne a shafinsa na Facebook, don Allah lokaci yayi da ya kamata a haɗu gaba ɗaya kowa da kowa wannan abin a yaƙe shi, Allah kuma ka nuna mana ƙarshensa.
Amin, malam.
To na gode, ɗan uwa. So ƴan uwa, A yi haƙuri, ba layukan waya zan ɗauka dama da yawa ba saboda lokaci ya ja.
Na gode.
So mun kwana biyu wajen daban da yin program irin wannan wanda za a buɗe layin waya a ba mutane dama su kira. So za mu zo za mu kai ga matakin da za mu buɗe layin waya. So duk wani wanda yake ganin yana da wata magana, in ma kana ganin kana da alaƙa da mu ne, za mu ba ka layi na musamman ka kira, da waɗanda suke ganin bai dace a yi sulhu ba, da waɗanda suke ganin duk mu ba kowa ya zo ya faɗi wato dalilansa. In ka ce bai kamata ba yayin da mu muke ganin shine hanyar da ya kamata a bi, sai mu naƙasha mu tattauna dalilanka kowa ya ji. In dalilan da zaka kawo sun fi ƙarfi, mu sauka kan abin da muke kai mu koma kan abin da kake kai. In ko abin da za mu kawo ya fi wanda zaka kawo ƙarfi, to wajibi ne mutum ya ji tsoron Allah ya zo ya ba da gudunmawa akan abin da muke nema a zo a yi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Ƴan uwa, ai haƙuri, ina da uzuri, zan shiga wata sabgar nan zuwa ƙarfe 4:30 haka ko zuwa 5 za a ganni kuma na sake dawowa karatun mata, tunda aikin kenan. In mun gama kuma tsakanin magariba zuwa isha'i muna da karatu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.